Yadda gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya biya wa Zainab Ado Bayero da mahaifiyarta kuɗin haya a Legas, batu ne da ya matuƙar ɗaukan hankali a makon da muka yi bankwana da shi. Domin jin wasu batutuwan da suka ɗau hankali a makon jiya, ga wakilinmu Ibrahim Hassan Bako Ɗanbatta.
A Litinin ɗin makon da muka yaban kwana da ita, sabon kwamishinan 'yan sandan Kano Salman Dogo ya karɓa aiki a hannun tsohon kwamishinan Muhammad Hussein Gumel. Wannan ya biyo bayan ɗaga likafarsa zuwa matsayin mataimakin sifetan 'yan sanda na ƙasa, wato AIG. A yayin da yake jawabinsa na ban kwana, tsohon kwamishinan ya bayyana cewa a lokacinsa ya samu nasarar kawar da ayyukan daba a jihar Kano. Haka zalika, a makon da muka yi ban kwana da shi, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi kakkausar suka ga gwamnatin jihar Sokoto dangane da abin da ya shafi irin daraja da kima ta sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku.
Yes, the Sultan is the Sultan of Sokoto, but he is much more than that.
Hakan ya biyo bayan wata sanarwa da ƙungiyar kare 'yancin musulmi ta Muslim Rights Concern ta yi cewa gwamnatin jihar ta Sokoto tana shirye-shiryen tumɓuke sarkin musulmi daga kan karaga. Batun da yana zuwa ne a daidai lokacin da ake dambarwar sarauta a jihar Kano. Sai dai a martanin gwamnatin jihar ta ce ya kamata Kashim Shettima ya riƙa bincike ya tabbatar da gaskiyar al'amari kafin ya yi tsokaci a kai. A Larabar makon jiya ne aka samu rahoton tashin gobara a matatar mai ta Dangote da ke Legas. Sai dai wata sanarwa da kamfanin ya fitar a ranar ta ce an shawo kan gobarar da wuri kuma ba a samu asarar rai ko jikkata ba, sannan matatar ta ci gaba da aikin ta kamar yadda aka saba. Alhamis ɗin makon jiya 'yan bindiga suka yi garkuwa da mahaifiyar shahararren mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. An yi garkuwa da Hajiya Hakima Adamu ne a gidanta da ke yankin Kahuta, ƙaramar hukumar Ɗanja ta jihar Katsina. Shaidu a ƙauyen sun ce da misalin ƙarfe 1 na dare, dandazon 'yan bindiga suka kutsa gidan dattijuwar suka kuma yi awon gaba da ita, duk da cewa 'yan bindigar sun samu wasu mutane a gidan, amma mahaifiyar Rarara kaɗai suka ɗauka. A ƙarshen makon kuwa bayanai suka tabbatar da cewa fadar shugaban ƙasa na yunƙurin sayowa shugaban ƙasa Tinubu tsohon jirgin saman Airbus A330 wanda bankin Jamus ya ƙwace daga hannun wani balarabe mai taurin bashi. Jaridar Premium Times ta ruwaito cewa wata majiya ta tabbatar da gwamnati ta sanya jirage uku daga cikin jiragen shugaban ƙasa a kasuwa domin haɗa kuɗin da za a sayo wannan jirgi da aka yi ittifaƙin darajarsa ta kai dala miliyan 600.
Wasu daga cikin abubuwan da suka faru kenan a makon jiya. Ku ci gaba da bibiyar shafin Premier Radio domin samun sahihan labarai. Ahmad Mahmud Aliyu, Premier Radio.